Alhamdulillah, alamu suna nuna sai dai mu ce laya ta yi kyan rufi ziyarar manya-manyan malaman Najeriya zuwa Jamhuriyar Nijar ɗin. To mai sauraro, kamar yadda kuke gani dai, a jiya ne dai manyan malamai suka bayyana a Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda suka samu tarba daga sojojin juyin mulki a Jamhuriyar Nijar ɗin. Kamar yadda za ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin rahoto da kuma sakamakon tattaunawa daga bakin shehin malami Sheikh Bala Lau, kuma shugaba ga ƙungiyar Izala na ƙasa baki ɗaya, wanda yake fayyace saukarsu daga airport ɗin a Jamhuriyar Nijar har zuwa fadar shugaban sojojin juyin mulkin, wato Janar Tchiani, hadda irin sakamakon abin da suka tattauna, wanda alamu na nuna alhamdulillah, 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 komai ya yi kyau kuma za a samu zaman lafiya da haɗin kai mai ɗorewa tsakanin Jamhuriyar Nijar ɗin da ma Najeriya baki ɗaya. To muna roƙon Allah ya shiga cikin al'amarin ya sa hakan ya tabbata. Mai sauraro, sai a yi sauraro lafiya.
A samu zaman lafiya. Muka nemi a bamu dama mu tattauna da malumanmu da suke nan ƙasar Nijar, waɗanda ƙungiyoyin malamai daban-daban. Saboda haka mu haɗu da su, mu zauna, mu shawara, ko mu nemi saduwa da sabbin shugabanni na wannan gwamnatin ƙasa ta Nijar. Kuma shugabanmu na Najeriya ya bamu dama mu yi haka. Alhamdulillah, muna gode wa Allah, sun ba da ƙofar cewa mu nemi yadda za a samu yadda za a yi sulhu. Wannan shine makasudin mu taso, kuma muka taso. Alhamdulillah, bai girma shi shugaban ƙasa na nan ya sanya prime minister ya karɓe mu, ya girmama mu tare da sauran maluma da ministoci da kusoshin gwamnatinsa, har airport aka karɓe mu. Muna godiya ga Allah Subhanahu wataala kan wannan girmamawa da suka yi mana. Sannan bayan an yi mana wannan, mun shigo mun tattauna tare da shi da sauran jami'ansa, kuma sun ba mu haɗin kai. Mun yi duk abin da ya kamata mu isar da saƙonni na haɗin kai, na zaman lafiya, na nasiha, na jan hankali. Addu'a muke yi Allah ya tsare Najeriya da Nijar kamar da aka san wannan tarihi yake, a samu cikakkiyar zaman lafiya, a samu aminci tsakanin al'umma. Wannan shine babban abin da ya kawo mu. Kuma mu ma jami'an da suka zo daga Najeriya maluma ne manya, ƙungiyoyi daban-daban waɗanda ake girmamawa a Najeriya, ake girmama su a nan ƙasar Nijar. Muka haɗu da kuma 'yan uwanmu maluma nan, duk ana girmama juna. Irin karɓa da shugaban ƙasa ya mana da irin tattaunawa da ya mana, mun ji daɗi. Mun gane cewa in Allah ya yarda an buɗe ƙofar samun hanyar da za a yi sulhu. Saboda haka muna fata wannan ƙofar da Allah ya nuna mana aka samar da shi, su ma shugabanninmu na ECOWAS, in mun koma za mu sadu da shugaban Najeriya mu ce ga irin abin da muka tattauna, muna roƙo su duba su ɗauki matakin da ya kamata. Abin murna da farin ciki shine har waɗanda ba musulmi ba a Najeriya su ma ba su yarda a ɗauki mataki na yin yaƙi tsakanin Najeriya da ainihin wato Nijar ba. To muna fata wannan tattaunawa da muka yi, Allah ya sanya albarka mai yawa ciki. Muna fata za a ci gaba da addu'o'i. Mu a Najeriya da 'yan Nijar 'yan uwa ne, mu ci gaba da roƙon Allah. Allah Maɗaukakin Sarki zai samar mana da mafita da za kowa zai ji daɗi kuma a koma kamar yadda ake da, a zauna lafiya. Allah ya zauna da mu lafiya, Allah ya sanya albarka.
To wannan kenan, mai sauraro, ka saurari ɗan takaitaccen bayani kenan daga Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda rahotanni suke iske mu a jiya muka kawo muku darar manyan malaman Najeriya zuwa Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda shehin malami Sheikh Bala Lau, shugaban ƙungiyar Izala na ƙasa, ya jagoranci wannan al'amari tare da su Sheikh Kabiru Gombe, tare da Profesa Dr. Mansur Sokoto da kuma sauran manya-manyan jigajigan malamai dai, kamar yadda kuka gani a cikin wannan bidiyo, inda suka samu tarba ta musamman tun daga airport har zuwa fadar shugaban sojojin juyin mulkin Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda suka tattauna akan batu na sulhu da kuma samun daidaito akan batun yaƙar Nijar ɗin da ma kuma juyin mulkin da ya faru. Haka zalika dai, kamar yadda kuka ji daga bakinsa, alamu na nuna laya ta yi kyan rufi, kamar yadda ya bayyana daga bakinsa dai kuka ji.
To wannan kenan, babu wani abu da za mu ƙara a kai dai, sai dai mu ce muna fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shiga cikin al'amarin, ya sa wannan ziyara da aka yi ta kasance makasudin samun daidaito a tsakanin Jamhuriyar Nijar ɗin da Najeriya baki ɗaya da kuma ƙungiyar ta ECOWAS ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmad Tinubu. Allah muna roƙonka don tsarkin mulkinka, don soyayyarka da annabinka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka kawo mana zaman lafiya da ɗauki a cikin wannan al'amari. Mai sauraro, in baka manta ba dai, tun bayan juyin mulki na hamɓarar da shugaba Muhammad Bazoum ake ta wakaciwa tashi tsakanin Jamhuriyar Nijar ɗin, Najeriya da kuma ƙungiyar ECOWAS kan cewar lallai su mayarwa da shugaba Muhammad Bazoum kujerarsa ko kuma su a afka musu da ƙarfin soji, wanda hakan yana ta kai komo a faɗin duniya baki ɗaya. Kowa na tofa albarkacin bakinsa, wanda masana da dama suka yi magana a kai, malamai suka yi magana a kai, mu ma 'yan ƙasa da kuma 'yan wajen ƙasa ma kowa ya tofa albarkacin bakinsa akan hakan ba abu ne wanda ya dace ba. To ziyarar malaman sai dai mu ce Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya shiga cikin wannan al'amari kamar yadda dai kuka ji kuma kuka gani. Sai mu dage da addu'a, domin mafi akasari galibi yaƙi ba alheri ba ne. Kuma tsakanin Nijar da Najeriya uwa ɗaya ce uba ɗaya, al'ada ɗaya, addini ɗaya. To Allah ka ƙara haɗa kanmu, ka kawo mana mafita da sauƙi da rangwame, ka kawo mana ƙarshen Turawa a tattare da mu da kuma gwara kanmu da suke yi. Allah ga mu gare ka. Mai sauraro, mun gode da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Za mu so mu ji comment ɗinka ko kuma tsokacinka. Bisalam, a huta lafiya.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.